أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 10 ga watan uku shekara ta 2023. Bayan Allah suna ta ci gaba da kawo gudunmuwar marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Abdullahi Edigi, shugaban kwamitin marayu kenan, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 100,000 bayan ya wuce ƙasa mai tsarki. To muna addu'a ciyaman na kwamitin marayu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Umra da aka je a yi kuma Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, a dawo gida lafiya. Akwai Aisha Abdullahi A Digi, uwar gida kenan, ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Uwar gida, Allah ya ƙara girma, ya ƙara wa zuriya albarka. Akwai Hadiza Abdullahi A Digi, amarya kenan, ran amarya ya daɗe, ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara wa zuri'ar albarka. Akwai Aisha Bande Digi, ita ma ta aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Akwai Malam Bande Digi, shi ma ya aiko wa marayu gudunmuwar naira 50,000. Kenan Digi family abin da suka aiko mana da gudunmuwa naira 300,000. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya ƙara wa dukiya albarka. Akwai Hawa, kamin nan akwai Salamatu Muhammad, ta aiko marayu gudunmuwar naira 40,000. Allah ka saka wa Salamatu Muhammad da alkhairi, Allah ka ƙara mata albarka. In tana da miji Allah ka masa albarka, in bata da shi Allah ka bata mutumin kirki. Akwai Hawa Mai Nasara. Hawa Mai Nasara ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Akwai Aisha Sanusi Dagash, ta aikowa marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Akwai Bala Awwalu Zurmi, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Da Hawa Mai Nasara da Aisha Sanusi Dagash da Bala Awwalu Zurmi kenan sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Idan magabatan su na raye kai musu albarka, in su riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama.
Da mu da su duka da sauran da suka taimaka, Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama ita ce makomanmu a ranar tashin alkiyama. Can GRA kusa da mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu bayan Allah su uku sun aiko marayu gudunmuwar naira 30,000 30,000, naira 90,000. Wayannan bayan Allah guda uku, Allah ka san su, Allah ka yi duke su albarka. Allah ka sa aljanna Firdausi ta zama makoma a gare su. Allah ka kula da 'ya'yansu sanda za su zama marayu. Wasu bayan Allah su 10 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, naira 200,000. Allah ka saka wa'annan bayi naka da alkhairi. Allah ka yi wasu albarka, ka yi duke su albarka. Allah ka samu da su muna aljanna Firdausi ranar tashin alkiyama. Wasu bayin Allah su tara sun aiko marayu 10,000 10,000, sun haɗa wa marayu naira 90,000. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi musu albarka. Allah ka yi duke su albarka, ka yi zuri'a su albarka. Wasu bayin Allah da suka yi karo-karo daga masu 200 har zuwa masu 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 348,000 da naira 500. Ya Allah, wa'annan bayi naka duka ka san su. Ya Allah, ka san bukatunsu, bukatunsu na alkhairi ka biya musu ya Allah gaba ɗaya. Ya Allah, ka san damuwoyinsu, duk damuwoyinsu Allah ka yaye musu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Daga nan masu miƙo sadaka a nan masallaci sun miƙo naira 11,680. Ya Allah, su ma waɗannan kasan su, da wanda ya ba da taro da wanda ya ba da sisi. Allah ka musu albarka, mu da su duk Allah ka samu a firdausi ran tashin alkiyama. Abinda aka tara wa marayu gudunmuwa a yau naira 1,230,000 da naira 180. Na faɗa muku in Allah ya yarda gefen tattali arziki da muke da shi na budget na naira miliyan 20 da muke so, daidai Allah zai ba mu ikon haɗawa. Ku yi ta taimakon addini, ku yi ta taimakon marayu. Allah ba zai daina taimakon ku matuƙar kuna taimakon masu rauni. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawa matuƙar bawa yana cikin aikin taimakon dan uwansa. A cikin waɗanda ake taimako ba wanda zaka sa haske da murmushi da fara'a a fuskarsa Allah ya tausaya maka kamar maraya. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya tada annabi mu a matsayin maraya domin mu san menene matsayin maraya. Allah ka gafarta mana. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka, ya duke ku albarka. Daga cikin baƙi da suka ziyarci wannan majalisi namu a yau, ba kuma baƙi ba, 'yan gida kuma iyaye, akwai babban darakta na majalisar agaji ta ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya baki ɗaya. Da inda kaga wani ɗan agaji mai kaya ruwan ƙasa-ƙasa a nan Najeriya, da mai igiya da mara igiya, da mai toliya a hula da mara toliya, da mai bandeji mai kusurwa uku da mara shi, to duk ƙarƙashin ofishinsa suke. Shi ne Injiniya Mustapha Imam City. Na shan darata ɗan miƙe tsaye saboda jama'a su ƙara kabara. Wannan babban komanda kenan. Allah ka ƙara mana, ka tsare mana rayuwar wannan bawan Allah. Su sun ba da rayuwa 24 hours tun yana ƙarami ake gwagwarmaya. Tun zamanin su Sheikh Ismail Idris ake ta bugawa. Tun zamanin ciyaman na working committee shugaba Gyalle su ake ta bugawa. Aka zo aka buga da su shugaba Mai Gandu, aka yi ta ɗauki ba daɗi wa sunna. Har aka zo zamanin Sheikh Abubakar Imam Ikara aka yi ta bugawa, har kuma zuwa zamanin shugaba Balalau, kuma gashi na ana bugawa. Ko gan shi ya ƙi tsufa, har yanzu saurayi ne tukub, yana ɗan haɗawa da farfesu ne, shi yasa ko ga ya ƙi tsufa, da kuma ɗan exercise da yi wa Annabi salati da yawa. Darata Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma muna gode wa Allah ga mahadatan Qur'ani na ana ta haihuwa a gidan, ga yara suna ta karatu har mun fara samun masu PhD a cikin gidan. Wannan abin da yake nuna wa Allah ya wa rayuwa albarka. Akwai Alhaji Bashir Idris, lifidin Jama'are, lifidin, ba lifidin Jama'are ba, lifidin jama'a. In nace jama'a ina nufin Kafanca. Ina Alhaji Bashir Idris yake? A takbir. Wannan matashin da za mu gaya muku aikin da yake yi wa sunna, za ku yi mamaki. Da Allah ya ba mu irin wa'annan Guda 11 a Najeriya da mun samu sauƙi, ba da yawa ba, kwara 11 kawai. Yadda yake taimakon Islam a fil ɗin shi. Akwai abin da ba mu faɗa akan mimbari, in mun faɗa akan mimbari sai mu jawo musu rikici. Shi sai a cikin ɗaki muke ba da labari, ku yi ta addu'a Allah ya tsare mana su. Daga nan a cikinsu akwai abin da malam dan malam daga Funtuwa, Sheikh Ismail. Ina Ismail dan malam Funtuwa? Wani matashi ne mai ƙoƙari, mai da'awa, shi yake tafsiri a can Kafancan. ‘Ya'yanmu ne duka, Allah ya musu albarka, suna nan suna fafatawa. Akwai abin nan Sheikh Hussein Abubakar Giro, kullum muna tare da shi. Sheikh Hussein, miƙe tsaye. A takbir. Wannan dan Malam Abubakar Giro ne, ko mahaddacin Alkur'ani ne, ko mai wa'azi ne. Mun fara kai wani matsayi da ko ka kashe mu ka makara, mun riga mun yi kyankyasa. Ko ka kashe mu rigima bata kare ba. Taɓa ni ka ji hadisi, taɓa ni ka sha aya. Allah mun gode maka. Akwai abin nan Honorable Shehu Nasiru Bodinga. Ina Nasir Bodinga? A takbir. Wannan da kuke gani wato dan izala ne. Ka sai nace dan izala yana nufin Ahlus Sunna plus. To Honorable, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allah rama, ina muka kwana? Na san dai muna cikin Suratul Anfal.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله
Na'am.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Sai Allah ya ce
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Wani zai mamaki na ce honorable dan izala ne. Mahaifiyarsa da ita muke tafsirin mata da rana. Kuke da dan izala ne? To Allah rama, wace aya ka karanta mu?
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Na'am. Kai suka baro.
أولئك هم الخاسرون.
Mun fassara wannan jiya.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allah madaukin sarki ya ce qul lil ladzina kafaru. Kai, wannan addini namu da daɗi yake. Wato duk duniya ba wani addini mai tsarin addinin musulunci. Qul, Allah ya ce ka faɗa lil ladzina kafaru, ga kafirai. Ka gaya musu in yantahu, duk yadda suka koro annabin nan daga Makka, da zaluncin da suka yi wa musulunci, da zaluncin da suka yi wa musulmai, da ta'addanci da suka yi, da korar bayin Allah da suka yi daga wajen ɗakin Allah, da azabtar da bayin Allah ba don komai ba saboda sun ce la ilaha illallah, da giyar da suka ɗirka suka sha tsawon shekaru, da zina da suka yi, da fashi da makami da suka yi, da duk da suka aikata a duniya, in yantahu, in dai sun yadda za su daina su musulunta, to yi gufar lahum ma qad salafa, duk abin da ya wuce Allah ya yafe. Ku faɗa mai irin wannan addini. Wani addini ne mutum zai sare kan babanka, ka ɗaga takobi za ka rama, ya ce la ilaha illallah, Allah ya ce ban yadda ka taɓa shi ba? Ai ɗazu ɗazu ya kashe babana. Yau ya san da ya kashe babanka ba musulmi ba ne. Yanzu ba, yanzu musulmi ne. Shine in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-islamu yajibu ma qabla. Musulunci yana kankare duk abin da aka yi kamin shi, kamar yadda hijira take kankare duk laifin da aka yi kamin a hijira. Wannan saboda jawo hankalin kafirai ya sa musu son musulunta. In kafiri ya san cewa ko ya musulunta, musulunci na bin shi bayan shi laifukan da ya yi sai an kai shi wuta, musulunci na shi yana da amfani? Bai da amfani.
Shi yasa musulunci ya zo da ƙa'ida, duk laifin da kai, in dai kuma ka musulunta an gafarta maka. Ku ga Wahashi. Waye? Wahashi. Wani baki ne, ba balarabe ba ne. Hindu bintu Utuba, a yaƙin da aka yi an kashe Utubatu ibn Rabi'a babanta, an kashe Shaiba ibn Rabi'a ƙanin babanta, an kashe Walid ibn Utuba ɗan uwanta. Gidansu gaba ɗaya an durƙusar da gidan. Wannan yasa ta fusata sai ta rama. Shine ta ɗauko hayar Wahashi, ta ce kana son ‘yanci ka zama ɗa? Ya ce eh. Ta ce ka kashe mun Hamza, shikenan. In ka kashe mun Hamza to shikenan ka samu ‘yanci. Shi kuma ya iya jifa da mashi, bai taɓa jifan abu da mashi ya kuskure ba, bai taɓa ba. Ya ce saboda haka da ni aka zo filin Badar. Da aka zo filin Badar ana ta yaƙi, ya ce ni ba ruwana da kowa, ni ba yaƙi ya kawo ni ba, na zo ne kawai kashe Hamza. Ana yaƙi shi kawai zagawa yake na neman Hamza, har ko ya gan shi. Ya ce ina ta bin shi ina neman in samu wato inda zan tsaya in jefe shi da mashi, har kuwa na same shi a daidai. Ya ce na tsaya na jijjiga abin nan ba da nake son ce ba, ya da Uhud. Yaƙi me? Muka ce an kashe babbanta a yaƙin Badar ko? Da babanta da ƙanin babanta da ɗan uwanta a yaƙin Badar. To wannan kisan da aka yi musu a yaƙin Badar shi ya fusatar da ita, yasa ta ɗauko shi sojan haya ta taho da shi na ta taho da shi yaƙin Uhud. Ba sani ba ko an gane. Na'am. Yace har na samu inda na tsaya, ya ce na jijjiga mashi na jefa. Yace ban ma tsaya dubawa ba, na san kawai an gama. Yace na san yadda na jijjiga na jefan nan, na san kawai shi kan ya tafi kenan. Yace na koma na je na zauna ina jira a gama yaƙi. Bayan an gama yaƙi ta ce yaya? Na ce an gama assignment. Ce mu je ka gwada mun gawar. Aka je aka gwada mata gawar Hamza. Saboda tsabar kafirci a lokacin ta sa wuka ta fasa cikinsa, ta ciro hantarsa ɗanya tana tattaunawa don ta iya hucewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi kuka ya zubar da hawaye da gawar Hamza. Ba a yi wa wani sahabi kisan da ya ɓata ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar na Hamza ba. Da wannan manzan Allah ya ba da umarnin duk inda aka ga Wahashi a sare kansa, duk inda aka gan shi a kashe shi, ko an gan shi yana riƙe da rigar ɗakin Ka'aba a filla kansa, ko yana cikin rigar ɗakin Ka'aba. Wahashi ya ce to daga baya fa musulunci sai ƙara faɗi yake gefe gefe. Ya ce kai ƙarshe dai in tashi in koma wannan garin, musulunci ya shigo garin, in ƙara gaba hannunsa inda zai sa kaina. Ƙarshe daga babu zaɓi in zo in musulunta. To ya zai yi? Sai da aka lulluɓe shi shigar burtu, aka lulluɓe shi da wani abu kaman bargo haka. Da haka ya shigo har cikin majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ya iso gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga muryarsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Annabi yana ji, sahabbai suna ji. Sannan sai cire lullubin, ana dubawa sai aka ga shi ne. Sahabbai suka zabura suka zara takubba, kamar mun filla kansa ya rasulullah. Manzo Allah ya ce kun makara yayi kalmar shahada, ya riga ya musulunta, ba dama a kashe shi, ba za a kashe musulmi ba. La ilaha illallah da ƙarfi take. Yanzu bai taɓa sallah ba fa, la ilaha illallah kawai kada ya faɗa.
Amma la ilaha illallah nan ta bashi security, ba za a kashe shi ba. Manzon Allah ya kalle shi ya ce kai ne Wahashi? Yace ni ne ya Rasulullah. Kai ka kashe Hamza? Yace ƙwarai ni ne ya Rasulullah. Manzon Allah sai da ya sake fashewa da kuka saboda tuna mutuwar Hamza. Yace ba ni labarin yadda ka kashe Hamza. Yace ya Rasulullah, kaji kaji kaji, na yi ne domin na nemi yanci. An bani yancin kuma sai daga bayan yancin daga ya zame min musifa. Ba alkhairi face in karɓi wannan addini. Manzon Allah ya ce Allah ya gafarta maka. Ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace amma in ka zo majalisa kar ka dinga zama a gabana, da na ganka zan tuna da mutuwar Hamza. Yace shikenan ya Rasulullah. In ya shigo majalisa sai ya zauna ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai an kashe shi? Ba a kashe shi ba. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Da wannan ya nuna babu laifin da Allah baya gafartawa. Ba laifin da Allah baya gafarta, dan ba laifin da ya kai kafirci. Shi ma kafirci idan aka tuba aka bari, Allah ya gafarta ko bai gafarta ba? Allah ya ce ya gafarta. A cikin bani Isra'ila an taɓa samun mutumin ɗan ta'adda da ya kashe mutum 99 shi kadai. 99. Daga baya kuma imani ya same shi, je yana so ya tuba. Ya ce a haɗa shi da malami. Sai aka rashin sa'a, sai aka samu wani mutum mai ƙoƙarin bauta, kullum yana masallaci, kullum yana cikin ɗakin su na bauta. Sai ya riga kowa zuwa kuma na ake bari shi, amma ba malami ba ne. Ya ce tambaya nake da ita, me tambayar ka? Ya ce na kashe mutum 99. Ya ce nawa? Ya ce 99. Amma yanzu ina so in tuba, in na tuba Allah zai gafarta mu? Ce baka da hankali, ka kashe mutum 99 ka ce ka tuba? In za ka shirya tafiya wuta, ka shirya tafiya wuta, har abada Allah ba zai gafarta maka ba. Wannan ɗan ta'adda ya shiru ya ce a to Allah ba zai gafarta mu, me amfanin tuban nawa? Ai sai a ci gaba da aiki. Sai ya zara takobi ya filla kan wannan mutumin. Yanzu ya cika nawa? Bahaushe ya ce ƙaramin sani wani lokaci yakan zama ajali. Shi wannan ƙaramin sani me ya zame masa? Shi ajali ya zame masa ba kuku ya zame masa ba. Daga ba imani ya sake zuwa masa, ya ce yana so ya tuba, a haɗa shi da malami. To yanzu an yi sa a haɗa shi da malami. Ya ce ala gafarta malam, na kashe mutum 100 cif a rayuwata, ina so in tuba, ina tuba Allah zai gafarta mun? Malami ya ce an gafarar Allah in an kwatanta ka da ɗan zunubin ka na ai ƙarami ne in an kwatanta da gafarar Allah. Gafarar Allah ta fi ƙarfin zunubin ka. Maza ka tuba, Allah zai gafarta maka. Nan take tuba ya karɓi addini. Sai malami ya ce to ina baka shawara ka bar garin nan kai hijira, domin garin nan 'yan ta'adda sun yawa. Idan kana da abokai da kuke zina da su neman mata, kullum aikin kuke nan neman mata, sai ka tuba to ka daina abokantaka tare da su. Matukar kana tare da su za su mai da kai ruwa. Idan kana shan giya, abokanka da kuke shan giya tare da su sai ka tuba, to ka daina zama tare da su. In ba haka ba ka tuba amma tare kuke, sai a ciro wata kwalbar Gulder daga firij ta yi sanyi tana zufa, a aje kofi ana dan bulbula, an ga wasa sai shi ya ce to kai banda sakarcin ka waye ce maka kwanan nan zaka mutu da har zaka tuba? Kana dan shekara 30 ko 40, ai akwai sauran lokaci, sai ka kai 80 ka ƙara shan ta shekara 20 sai ka tuba daga baya. Idan baka yi sa'a ba daga nan sai an gudu ta koma gidanta na tsamiya. Allah ka gafarta mana. Wannan bawan Allah akan hanyarsa ta hijira a nan Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Akan hanyarsa ta me? Ta hijira. To ga tambaya, wuta za a kai shi ko aljanna? Bai da taɓa yin aikin kirki ba banda tubar da yi, ya cancanci tafiya wuta. Abu na biyu kuma ya fuskanci Ubangiji yana mai tuba da komawa zuwa gawa, komawa zuwa ga Allah. Saboda wannan zuciyar tasa da ta fuskanci Ubangiji, daga ƙarshe Allah ya gafarta mashi an kai shi aljanna. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Shi yasa malamai suka ce idan kai kisan kai amma ka tuba, Allah zai iya gafarta maka.
Wasu na cewa Allah ba To bari ya baka fatawa mai tsanani da za ta tare ka. Saboda haka ba tuba in kai Allah ba tsautsai ya hau kai na kaji kashi na kashe wane kuma mumini ne, mai imani ne, musulmi ne, hankali na ya tashi, ina so in tuba wa Allah har abada ba zan ƙara ba. Allah zai karɓi tubata ko ba zai karɓi tubata ba? Yanzu ka riga ka aikata laifin. Sai ya ce maka Allah zai karɓi tubanka. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salam. Alqatalu dunal kufr, kisan kai bai kai kafirci ba, amma kafirci ma aka ce in ka tuba za a yi mai, za a gafarta maka abin da ya gabata. Saboda haka Allah zai gafarta maka. Kenan fatawa biyu Abdullahi dan Abbas yake bayarwa. Idan ka zo fatawar ka riga ka aikata kana so ka tuba, fatawar ka daban. Idan baka aikata ba kai fatawa dan ya tare ka kada ka aikata, sai baka wacce fatawar mai zafi. Ba sani ba ko an gane wannan. Sai Allah ya ce wa in ya'udu, idan suka dawo kuma suka ce za su ci gaba da aikata kafirci su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce to faqad madar sunnatul awwalina, sun ga dai hanyar mutanen farko ce ta riga ta shuɗe, Allah ba zai ba su ba, zai karya su. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Na'am.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Da a musulunci kafirai musulmai ba sa kai hari, sai dai a kawo musu su kare kansu. Sai dai a kawo mai? A kawo musu hari su kare kansu. To yanzu Allah ya ba musulmai dama su ɗauki Islam su je su yaɗa shi ko'ina. Shine Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu kafirci da ya saura a bayan ƙasa. Sai ya zama ba sauran me? Ba sauran kafirci. Saboda fitina a nan gurin shine kafirci. Wa yakuna dinu kulluhu lillah, sai addini ya zama gaba ɗaya addinin Allah ba a yi wani gunki sujada. Ku yaƙe su sai ya zama ba a yi wa kowa sujada sai Allah. La ilaha illallah ta mamaye duniya, ba lungu da saƙon da bata kai ba. Shine wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu dinu kulluhu lillah. Sai Allah ya ce fa in intahu, idan suka tuba suka daina kafirci suka dawo zuwa ga musulunci, to fa inna Allaha bima ya'maluna basir, lalle Allah mai gani ne dangane da abin da suke aikatawa. Sai Allah ya ce mai alarama.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce fa in tawallau, idan kuka juya baya, to fa alamu ku sani anna Allah, lalle Allah, fa in tawallau, idan suka juya baya suka ƙi su karɓi wannan addini, suka ƙi su karɓi musulunci, to ku musulmai fa alamu ku sani anna Allah maulakum, lalle Allah shine majibincin lamuran, lalle Allah shine majibincin lamuran. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Madalla da Allah ya zama shine mai jibincin lamarinka, madalla da Allah ya zama shine mai taimakonka. Ashe masu imani Wane ne majibincin lamuransu? Allah. Wane ne mai taimakon su? Allah. Shi yasa yan bidiya za ka ga maulidi ko ana zagayawa, in an zo kusa da masallacin izala ce to ga mutanen makiya manzo, ga mutanen a ƙara harrakawa dan tada gora, sai a kama maulana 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 Inyasi, maulana maulana maulana. Wai suna da Inyasi, babu da Inyasi. To a ci daɗi lafiya. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Maulan ku Inyasi ba matsala. Mu dai Qur'ani ce fa in tawallau, karanto mana ayat sujida.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Zalika bi anna Allah
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Summa ruddu ila Allah.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
La yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Daidai ne.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allahu akbar. A ci daɗi lafiya. Mu Allah da manzansa sun yi me? Sun ishe mu. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
To yanzu Allah madaukin sarki ya saukar da aya inda ya bada ka'ida. Daga yanzu duk sanda aka yi yaƙi aka samu ganima ya za a yi da ita. Kamin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan an yaƙi an tara ganima ba rabawa ake ba. Ba annabin da aka halatta wa cin ganima sai annabinmu da al'ummarsa. Idan aka tara dukiya ta ganima sauran annabawa to sai a jira. Allah zai turo wuta ta ƙone ta gaba ɗaya, daga nan sai a wuce. Amma mu Allah ya ce mu yi kasafi. Ayi me? Ayi kasafi. Mun gode wa Allah. Ni ma ce ba Allah ya wannan al'umma. Allah ya ce wa alamu ku sani anna ma ganimtum min shay'in, duk abin da kuka samu a matsayin ganima to fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da 1 bisa 5. Allah yana da nawa? 1 bisa 5, yana da khumsi. Walin rasuli, haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walizil qurba, haka nan ƴan uwa ma abuta kusanci. Wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai. Ha?
Akwai wabni sabil da kuma 'ya'yan tafarki matafiya. Allah ya ce ku riƙe wannan ka'ida in kuntum amantum billahi, in dai ku kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar ga bawan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yawmal furqani, ranar da aka rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, shine ranar yaƙin Badar, yawmal taqal jam'ani, ranar da rundunonin nan guda biyu suka haɗu suka kara. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wannan aya ita ta fayyace yadda ake raba ganima. Me ake cewa ganima? Abinda ake cewa ganima, akan ce ganima ko a ce naflu, wanda jami'insa shine Anfal, ko a ce magnam, magnamu, duka abu ɗaya ne. Dukiya da musulmai ke samu ta hanyar kafirai ta kasu kashi biyu. Kashi na farko shine musulmai su je su yaƙi kafirai, an gane wannan, su ci nasara, su ci garin da yaƙi, su ci kafiran da yaƙi, su ɗebo dukiyar kafiran. To wannan dukiya ita ake cewa ganima. Ita ake cewa me? Ita ake cewa ganima. Dukiyar da ba yaƙi aka yi aka karɓo wajen kafirai ba, aka kewaye garinsu suka tsorita, suka ce ai sulhu. To mun yadda za mu yi sulhu da ku, amma kuna da gonakin dabino, duk shekara dabino in kuka ɗebe mu za ku ba rabi, ku riƙe rabi, mu bar ku, kuma mu ba ku tsaro da kariya. To yayi, duk shekara sai zama za su ba da me? Ta dabino ko ta wani abu da aka yi ƙa'i, sai a ɗora musu haraji. To duk irin wannan dukiya da aka samu ta wayannan hanyoyin da ba yaƙi aka je aka kara aka ci su da yaƙi ba, ita kuma wannan dukiya ita ake cewa fai'u. Ita ake cewa me? Fai'u. Nan aya tana magana ne akan ganima. Dukiyar ganima in aka tara ta, ya ake yi da ita? To idan kuka je kuka ci mutane da yaƙi, akwai dukiya kashi biyu da ake tarawa. Dukiyar da aka tara a sakamakon yaƙin da cin nasara da aka yi a kansu, to ita wannan kai tsaye ta ake cewa ganima. Idan aka tara ta, abin da shari'a ta ce, sai a kasa kashi biyar. Kashi nawa? Kashi biyar. Sai a cire kashi ɗaya. Wannan kashi ɗin shi ake cewa kumusi. Sauran kashi huɗu shine wanda za a rabawa sojoji da suka yi yaƙi a matsayin ganima. Amma wajen rabiya, idan daga kai sai takobinka ka zo kuka yaƙi, to sai a baka kaso ɗaya. Wanda ya zo da doki, akan doki ya yaƙi, kun san wanda yake yaƙi akan doki ya fi wanda ke yaƙi a ƙasa. To shi rabo biyu za a bashi, akwai kasonsa, akwai kason doki shi. Saboda wannan doki zai rage ɗawainiya a gida, kuma ana ciyar da shi, ana shayar da shi, ana ɗawainiya a kan shi. To a kuma dan yaƙi ka tanada shi, saboda haka za a bashi kaso, kenan kaso biyu za ka samu, kai mai doki da naka da na dokinka, domin ka ci gaba da kula da shi, kuma a ƙarfafa musulmai wajen sayan dokunan yaƙi. Ba sani ba ko an gane wannan. To akwai abin da ake cewa salbu. Me ake cewa salbu? Salbu shi ma a wajen yaƙi ne ake samun shi. Idan ka kara da kafiri a fagen daga, kai da shi kuka buga, sai ka samu nasara ka kashe shi, to takobinsa ai dukiya ne. An gane wannan? Sai ake a saida da tsada. Wataƙila ya sa kwalkwali, hular ƙarfe ta ba da kariya, ita ma dukiya ce. Wataƙila ya sa sulke, rigar ƙarfe da ake sawa domin samun kariya, ita ma mece ce? Dukiya ce. Wataƙila yana da wata sarƙa a wayan shi, wataƙila ta zinari ko ta azurfa. Wataƙila yana da zobe a hannun shi na zinari ko na azurfa ko na abu mai tsada a matsayin shi na kafiri. To wayannan kayayyakin da ke tattare da shi a san da ka kashe shi, idan aka tara su ne su ake cewa salbu. Su ba za a haɗa su da ganima ba, kai da ka kashe shi kai za a baiwa. Ba sai da ko an gane bambanci tsakanin ganima da salbu. Sai wasu malamai suka ce shi salbu ana iya haɗa shi da ganima Idan bai cika sharuɗa guda biyu ba. In ya cika sharuɗa guda biyu, to nan ne ba za a haɗa shi da ganima ba. Sharaɗi na farko, ya zama babban kwamanda kamin a yaƙin ya sanar da sojoji duk wanda ka kashe salbu ɗinsa naka ne, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi yaƙin Badar, man qatala qatilan falahu salbuhu, duk wanda ya kashe abokin gaba to salbu na abokin gaban nasa ne, shi da ya kashe wannan, ba za a sa a cikin ganima ba. Amma idan shugaba kamin a yaƙin ya ce to jama'a yau babu maganar salbu, duk abin da aka samu cikin ganima za a hada, to ko ka samu ba zai zama salbu naka ba ne, za a hada shi da me? Da ganima a raba. An gane shar'i na farko. Shar'i na biyu shine kafirin da ka kashe kun yi gaba da gaba ne da shi, ya zaburo ka zaburo ka kashe shi, to lokacin da kake da salbu nashi. Amma idan an farma su kafiran ne, kafirai suka ji wuta, ya juya da gudu sai ka bi shi, sai ka fille kansa, to ai yanzu ba karawa kai da shi ba, yanzu kaman ka dan samu dan bulus bulus haka a ciki, to salbu nasa ba za a baka ba. Salbu nasa yana cikin me? Ganima. Don firgita shi da aka yi fita da gudun nan ba kai kadai kai wannan aikin ba, tare da sauran sojoji aka yi me? Aka yi wannan aikin, shi yasa ba za ka keɓantu da salbu nashi shi kadai ba. So an gane me ake cewa salbu, me ake cewa ganima, me ake cewa fai'u. Na'am. To mun ce kashi huɗu za a rabawa sojoji da suka yaƙi. To shi kashi ɗayan da aka cire shi ake cewa kumusi, shine kumusul ganima. To sai Allah ya faɗi yadda za a yi da wannan kumusi. Ya za a yi da shi? Shine fa anna lillahi kumusahu, za a kasa shi kashi shida. Shi wannan kumusi din kashi ɗaya na Allah ne. Ya za a yi da kashi ɗaya na Allah? Malamai suka ce sai a amfani da shi wajen hidima wa ɗakin Ka'aba. Hidima wa ɗakin Ka'aba. Idan wurin ba inda za a iya kai shi a masa hidima wa ɗakin Ka'aba ba ne, sai a dubi wani aiki da Allah yake so, da aikin Allah ne, ko a gina masallaci. Wa annal masajida
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
To shi wannan kaso na Allah sai a samu aiki na Allah sai a yi da shi. Sai kaso na biyu shine na ar-rasul, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi kuma sai a ɗauki kasonsa, sai a ce ya Rasulullah wannan naka ne. Shi manzon Allah duk abin da ya ba da umarni a yi da wannan shi za a yi da shi. Shi wannan yana mallaka ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai walizul qurba kashi na uku, shi kuma sai a dubi dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya haramta musu cin sadaka, ba sa cin sadaka. Allah ya haramta musu cin zakka, ba sa cin zakka. To sai Allah ya halatta musu a cikin abin da aka samu na ganima na kumusi ɗin nan, to sai a sake ɗaukar kashi ɗaya cikin wayannan kaso guda shida daga wannan kumusi, sai a ba dangin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sharifai kenan, su za a baiwa. Ba fa irin sharifai na yanzu ba. An ce sharu ba ya cin sadaka, amma mu je ka Kano ka gani, mutum zai zo ya gaida ka, ce kai ne wane ne? Ya ce ai ni ne sharu a Tahiru. Sai ka ce ya fito daga Sokoto. Sharu zai koma gida ba kuɗin mota. Sai ka ɗauko 50,000 ka ce to ga wannan sadaka, masha Allah, masha Allah. Wannan ba jika annabi ba ne, ba jikan sharifai ba sa ci saboda zakka da tine. Dukiyar wani ya tsarkake dukiyarsa, in kai sadaka tana wanke dukiyarka ne ta tsarkake, saboda haka ruwan datti ne, sharifai ba sa ci. To shi yasa aka ce a ba su mai a cikin kumusi. An gane wani zulqurba wal yatama, sai a ware kashi da shi kuma a raba wa marayu. Ku ji maraya har a ganimar yaƙi sai an san mashi. Wal masakin, sai a ware kashi ɗaya kuma kashi na biyar a rabawa miskinai. Wabni sabil, sai kashi ɗaya kashi na shida sai a rabawa ƴan tafarki. Wannan shine yadda ake raba kumusi. Ban sani ba ko an gane wannan. To latifa, daga babban matsalar da ibidiya ke zargin Ahlus sunna da su shine Ahlus sunna ba sa son annabi. Su dole sai an ɗauki siffar Allah an bawa, an ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabin ne ya ce haka ba, annabin ne ya ce haka ba. Duk inda dan bid'a zai magana, ɗan izala, wahabiyawa, maƙiya manzo, Shi dole sai an yadda annabi siffofin Allah siffofin annabi ne. Kuma ƙarya yake, yana so ya ɗauki siffofin Allah ya ba shehunnansa ne, ba za ta yiwu ba. Shi yasa ya tsaya sai an fara ba annabi. Idan aka yadda aka ba annabi, to daga nan sai gangaro ya ba shehunnansa. Shegantaka ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya taɓa cewa bauta masa? Ya taɓa? Shi ya karantar da wannan. Wani ne kawai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Manzon Allah ya ce aja'altani lillahi niddan. Annabi yana kishin gida ya wube tashi zaune, idanunsa suka yi ja, ya daga murya yana magana da ƙarfi, yana kasa ni in zama kishiya ga Allah. Ka ce in Allah ya so ni ma na so, in Allah ya so an gama. To yanzu da zaka ce in Allah ya so shi kadai, ko annabi bai so ba, in Allah ya so shi kadai, yan bidiya sai a ce to kaje in izala makiya manzo, an yi su'ul adabi wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai criminal da suka yi wa manzon Allah su'ul adabi kamar ku da kuka fifita shehunan ku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka fifita salatin ku akan Qur'anin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana kasheri kamin ya bar duniya, ya ce la tadaruni kama adaratin nasara al-masih ibn maryam innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace kar ku zuga ni ku wuce gona da iri kamar yadda kiristoci suka yi wa annabi Isa. Ni ba kowa ba ne, bawan Allah ne. In kuna so ku burge ni ku ce mun bawan Allah. Allah ya nuna duniya girman Allah. Amma yanzu kawai sai wani ya zo da carbinsa kamar hanjin akuya, magiya manzo, to ya kaji taimakon ma ba za a nema wajen annabi ba. To sai ka gyara suratul Fatiha, ka saukar da taka. A suratul Fatiha mai Allah ya ce iyyaka na'budu, nan ma an kaddamar ya Allah kai kadai, banda kai ba wanda za mu nemi taimako a wajen shi. Kenan banda Allah akwai wanda aka yi daka nemi taimako a wajen shi. Anan ana magana taimako akan abin da banda Allah ba wanda yake. Ba a nema wajen kowa, ba a nema wajen annabawa, ba a nema wajen waliyai, ba a nema wajen siddiƙai, ba a nema wajen kowa, sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Su aqidar su muridi dole ya da duk ma abin da ya samu a rayuwarsa albarkacin Shehu ne. Ku je ku karanta Rimahu na Umarul Futi, babin muridi wanda ya yi wusuli. Ba za ka yi wusuli ba sai kai muridi ka yadda in ka samu arzikin Shehu, ruwan sama a gonarka Shehu, Shehu, aure Shehu, ka samu ɗa Shehu, lafiya Shehu, duk abin da ka samu a duniya albarkar Shehu ka samu. Suka ce da Shehu zai zauna akan juji, muridi yana masallaci, to jujin shine masallaci inda Shehu yake zaune, ba masallacin ba inda muridi yake. Suka ce dole muridi ka zama a gaban Shehu kaman gawa gaban mai wanke ta, yadda gawa koya za a juya ta ba za ta yi resisting ba, dole ka zama kaman Shehu, duk yadda ya juya ka haka za ka juyu. Yana nan a rubuce, a je a duba, in ba gani ba a kama ni a kai ni kotu in nuna. Suka ce da Shehu zai aiki muridi a kira sallah, muridi kar ka tsaya kai sallah, ka tafi aikan Shehu. A wajen su aikan Shehu ya fi sallah. Amma za ka sace Sheikh Abubakar Mahmud Gumi dan kin addini ya ce siyasa ta fi sallah. Wannan a rubuce suka ce idan an kira sallah Shehu ya aiki muridi kada ya tafi sallah, ya tafi aikan Shehu. Da Allah kenan da wanda ya rubuta ya faɗi wannan magana da Gumi wa fi dama dama. Suka ce da tafiya za ta haɗa Shehu da muridi, to muridi kar ka yadda ka wuce gaban Shehu, ka tsaya daga baya. Suka ce amma sai dai hanya tana da ramuka, idan hanya akwai ramuka kuma da daddare ne ba fitila, a rubuce ba. Aka ce to kai muridi mahaukaci wuce gaba, yadda in ka faɗa rami shi Shehu ya kauce. Saboda wannan abu da suka baiwa shehunansu, shi yasa da an ce ba a neman taimako, isti'ana da istigasa, Hatta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai su ɗora hannu su ga su ce an ci mutuncin manzo Allah. Ƙarya suke yi, sun san za a iso kansa ya wannan su. Ba ɗauki ba daɗin da mai da yan bidiya a ƙasar nan ba mun ce annabi bawa ne. Wai annabi ake cewa bawa. Mu muka ce annabi bawa ne ko Allah ne ya ce annabi bawa ne? Allah ramma wannan aya da ka karanta mana, in kuntum amantum billahi
كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا يوم الفرقان وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
ala abdina Wane ne abdina a cikin wannan ayar? Ba ku an samu ba. Duka kun yadda? Wanda ya yadda ya ce Allahu akbar. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Kun yadda? Wanda ya yadda ce Allahu akbar. Tabarakallazi nazzala alfurqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi a cikin wannan aya? Kun yadda? Allahu akbar. Subhanallazi asra bi abdihi laylan.
الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Subhanallazi asra bi abdihi. Wane ne ya isra'i da bawansa? Wane ne bawan? Waye ya ce wa Annabi Muhammadu bawa a cikin ayar?
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi. Wane ne Abdullahi a cikin wannan ayar? Waye kira shi da Abdullahi? Wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To wane ne abdina a cikin wannan ayar? Waye kira shi da abdina? Kenan da muka faɗa shi kenan mun rikito rikici. Kafi Allah san manzansa, kafi Allah sanin girman manzansa. Dan cuwa-cuwa saboda kana so ka makalawa wani shehun ka mara gaskiya, kana so ka da Kanada wani shehun ka fake photostat copy not original, sai ka ɗebo shirka ka faro ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan Allah, wani annabin Allah ne wanda Allah bai kira shi da bawa ba? Annabi Nuhu, suratul Qamar, kazzabat qablahum qaumu Nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Wane ne fakazzabu abdana? Wane ne abdana a cikin wannan ayar? Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Musa, ba mu farkon suratul Isra'i.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ka zo.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Wane ne Annabi Musa?
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Me matsayin Annabi Musa? Wa ya kira Annabi Musa da bawa? Annabi Dawud, isbir ala ma yaquluna wazkur abdana.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Annabi Dawud shi ma kenan bawa ne ko ba bawa ba ne? Bawan wa?
Annabi Suleiman, wa wahabna li Dawud Sulaimana.
ووهبنا لداود سليمان.
Aha.
نعم العبد إنه أواب.
Annabi Suleiman shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Annabi Ayyuba, wazkur abdana Ayyuba iz nada rabbahu.
عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Annabi Ayyub shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Ana rama ga Annabi Ibrahim can da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba, wazkur ibadana.
إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Su ma wayannan ibadana dukkan su bayin Allah ne ko ba bayin Allah ba ne? Ana rama Annabi Isa, qala inni Abdullahi atani alkitaba.
عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Tsallaka can, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu.
أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Kenan shi ma Annabi Isa bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Duk wayannan annabawan wa ya kira su da bayin Allah? Wai sai mun zo mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bawan Allah ne. Wani ne na magana, mu ba shi yafi ba mu haushi ba, wai ma har cewa suke wai annabi mutum ne, mutum ne, wai mutum din ma wai kaman ku. Wannan rashin mutunci da aka yi wa manzon Allah didididididididi. Qul inna ma ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Aha.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
To ban nan ba mu ta suratul Fussilat.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا فاستقيموا إليه واستغفروه.
Yayi gangara.
وويل للمشركين.
To ai annabi shi Allah ya aiko mana, saboda haka sai a bauta mashi. Annabin ne ce ka bauta mashi. Kai Alaramma, wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li.
والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wai waye gaya muku akwai bambanci da in ka bauta wa annabi da in ka bauta wa Lata da Uzza? Waye gaya muku akwai bambanci? Waye gaya maka akwai bambanci da wanda ya bauta wa annabi da wanda ya bauta wa Hubal da wanda ya bauta wa Manata? Waye gaya maka akwai bambanci da wanda ya bauta wa annabi? Annabin tun daga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shugaban annabawan gaba ɗaya, har sauran annabawan Allah da ya turo gaba ɗaya, da wanda ya bauta musu, da wanda ya bauta wa Lata, da wanda ya bauta wa Uzza, da wanda ya bauta wa Hubal, da wanda ya bauta wa Manata, da wanda ya bauta wa Mungo Park, da wanda ya bauta wa Lollugat, da duk Allah ne kafirai ne, inji Allah. Allah ya ce wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
الملائكة والنبيين أربابا.
Kafirci ne ko ba kafirci ba ne?
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yan bid'a ku sani, Ahlus sunna ba sa kwansu sai da zakara, ba sa kwansu sai da zakara. Kuma ina tabbatar muku da cewa duk wanda yake da ja da Ahlus sunna akan wannan, gafili ga mai doki, ga me Ga fili ga mai doki. Duk wanda yake da ja, duk wani shehu da yake jin ya cika ya batse yana da ja akan wannan, ga fili ga mai doki. Wannan na ɗan haska muku ne da tocila mai cin batir 3, zan zo da mai cin batir 7. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.